Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun
Haƙuri da ƙaddara kashi na 9. Ta ɓangaren Yaya Yazid kuwa, shi ma lamarin shi yana ma mutane da yawa bazata, musamman ta yadda ya zama namijin duniya wurin kamanta adalci a tsakanina da Yaya Humaira. Tun kafin mu zama mallakinsa, ba tare da ya damu da wani gutsiri-tsoma da kaiwa da dawowa da 'yan bani na iya suke yi ba. Kamar dai yadda aka sa tsakanin bikina da na Yaya Humaira wata guda ne tsakaninmu. Amma tuni Uncle ya kammala mana ginin gidan da za mu zauna, kamar dai yadda ya yi alƙawari, inda ya tsara gidan da gini irin na zamani da kuma tsarin da ya dace da zaman mata biyu. Wato kowacce daga cikinmu tana da ɓangarenta, wanda ya haɗa da falo da ɗakunan kwana guda uku, wanda kowanne yake da banɗakinsa a ciki, sannan kuma da kicin. Sannan ga ɗan farfajiyar tsakar gidan da ya yi matuƙar kyau da fulawoyi da aka zagaye shi da shi. Ta ɓangaren Daddy kuwa ya ɗauki nauyin duk wani kaya da za mu sa da kuma wanda za a zuba a akwati. A taƙaice dai a wannan lokacin komai yana tafiya cikin tsari da ban sha'awa. Domin ita kanta Yaya Humaira duk da zafin kishin da take da shi, ya yi ƙoƙari sosai wurin ganin ya yayyafa ma kishin nata ruwan sanyi ta hanyar kalamansa masu gamsarwa da kuma faɗakarwa. Domin Allah ya yi masa wannan baiwar na iya tausasa zuciya duk inda ta kai da shiga ruɗu. Haka kuma ya sa na ɗan samu ɗan dama-dama ta ɓangaren Yaya Humaira. Amma ta ɓangaren su Momi da abokan arzikinsu abin sai godiyar Allah. Kamar dai yadda na saba, na shiga intanet don 'yan nazarce-nazarcen abin da nake buƙata ne. Na samu sunana cikin waɗanda aka ba wa admission a makarantar da na nema, wanda ke jihar Anambra. Ita dai wannan makaranta ba ta wani daɗe da buɗewa ba, amma na yi sha'awar cika fom ɗinta ne saboda yadda tsarinta yake. Na kuma san babu ma wanda zai saurare ni kan harkar. Hasali ma na dai yi hakan ne don jarraba yanayin tawa basirar, amma ba don in je ba. Musamman da yake na fara karatuna a kusa da gida, kuma ai na ji daɗin yanayin tafiyar da karatun nawa. Wannan lokacin ya yi daidai da lokacin da Yaya Yazid ya kira ni a waya. Yana shaida min cewa yana son ganin mu ni da Yaya Humaira saboda tattauna wata muhimmiyar magana. Ya ce ya yi ma Humaira maganar da ta ɗauko ni mu zo mu same shi a gidan gonar su Daddy. Kamar dai in masa musu, amma kasancewar alƙawarin da na ɗauka na yin bakin ƙoƙarina wurin ganin na yi masa duk abin da yake buƙata gare ni, ya sa dole na na amsa masa da to. Allah ya kai mu. Abin da ya faru tsakanina da Yaya Humaira ko kaɗan bai saɓa ma tunanina ba. Domin na yi ta sauri in kintsa don kar in ɓata mata lokaci. Hasali ma na riga ta shiryawa, na tsaya jiranta a falo. Amma da ta fito bata ko kalli inda nake ba, duk kuwa da ƙoƙarin da na yi na ta saurare ni. Cikin dauriya dai na biyo bayanta, amma ganin yadda ta shiga motar nata ta rufe tana ƙoƙarin barin gidan cikin sauri, ya sa ni na ja gefe ina kallon ikon Allah. Har sai da ta fita tukunna na koma ɗaki cike da tunanin dalilin da zai sa Yaya Yazid irin wannan tunanin mai rikitarwa. Domin na san babu yadda za a yi ya ce hakan da ya yi ba da gangan ya yi ba, saboda ya san zafin kishi irin na Yaya Humaira. Da ko gani ta yi muna magana da shi ba ta iya kau da kai, wanda hakan ke sa a duk lokacin da ta san wurina zai zo ba ta zama a gida. Haka yake nima ba ƙaramin tashin hankali nake shiga ba in har na bari wata hulɗa ta haɗa mu. Ko da kuwa ta gaisuwa ce ranar da zai zo wurinta, wanda sanin hakan ya sa muke kiyayewa don dai a zauna lafiya. To amma wane irin sanabe ne kuma da zai sanya yanzu da rana tsaka zai ƙirƙiri irin wannan fitina alhalin yana sane? Ko kuwa shi ma yana ɗaya daga cikin irin mazajen nan ne wanda suke sha'awar ganin ana rigima a kansu? Lallai kan ya zama dole in ɗauki matakin kaucewa ƙara faruwar hakan nan gaba. Ganinta ita kaɗai ya sa shi tambayar ta inda nake. Inda ita kuma take shaida masa da cewa gani ta yi ba ta da lokacin jira na don lokacin da ta baro ban koyi wanka ba. Shiru ya yi yana kallon ta tare da nazarin halin da take ciki. Tukunna ya danne shi ya ce, Humaira, ko za ki yi min bayanin riban da mutumin ƙwarai yake ci in har ya canza halinsa da kyakkyawan ɗabi'un da aka san shi da shi, ya koma mummunar ɗabi'a da ba a san shi da shi ba? Ban fahimce ka ba Yaya Yazid. Kana nufin?
Ya dakatar da ita da cewa, kafin ki ci gaba ina son ki san wanda kike magana da shi, domin kina magana ne da wanda ya san ki. Na san ɗabi'unki da halayenki. Don kin san baya ga su Momi babu wanda ya san halayenki daga ke har Kulsum sama da ni. In kuma kin mance bari in tuna miki. A kwanakin baya kafin ki san abin da ke tsakanina da Kulsum, da kanki kike riƙa saka ta a gaba har ki taya ta shiryawa in har ta ce ba za ta bi mu inda za mu ba. Ina sane da wani lokacin ke kike matsa mata dole ta bi mu inda za mu, kuma ta yi hakan dole ba don tana so ba. Ko za ki yi min bayanin dalilin da ya sa yanzu hakan ya gagare ki? Cikin cijewa ta ba shi amsa da cewa a wannan lokacin ta san girmana, amma a yanzu ni da banza a gare ta ɗaya ne, saboda tana ganin yanzu daidai take da ni, saboda mun haɗa miji ɗaya da ita. Murmushi ya yi mai nuna alamun mamakinsa kafin ya ce, duk waɗannan abin da kika faɗa, ke ce kike tunanin hakan, domin ai a wannan lokacin ita ta san da tarayyarku kan son abu ɗaya, amma hakan bai kawo raini ba, har sai da ke kika sani. Ya ci gaba da cewa, ba zan zarge ki kan irin wannan zaton da kike yi kan ‘yar uwarki ba, saboda na san duk ɗan adam yana da matuƙar wuya ka raba shi da kuskure a rayuwarsa, sai dai yana da kyau a duk lokacin da ya yi kuskuren kuma aka nuna masa kuskurensa da ya hanzarta gyarawa, saboda ƙin gyarawan sai shaiɗanu su yi galaba a kansa. Ina son ki san cewa dukkaninmu babu wanda ya tsara ma rayuwarsa abin da ya faru, amma haƙuri da ƙaddara ya zama dole. Saboda a gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ban ji daɗin yadda kuke tafiyar da lamuranku ba. Ina dai daurewa ne kawai, amma na san hakan ba zai ɗore ba, domin zuciyata ba za ta taɓa ɗaukar ganin kun wargaza zumuncinku ku da kanku ba, kan wani ƙaramin dalili da ba zai taɓa zama uzuri ba, domin ba mu da wata hujjar tada hankalinmu kan wannan. Domin Hausawa sun ce tun ran gini tun ran zane. Bai ci gaba ba sai da ya buga min waya ya ce, ki fito ki samu Usman direbanmu ya kawo ki. Ni ma dai ban amsa masa ba har sai da na nemi jin dalilinsa na son ganin mu baki ɗaya. Inda amsar da ya bani ya tabbatar min da halin da yake ciki, don cewa ya yi, zai fi kyau ki zo don sanin amsar tambayar taki. Bayan ya aje wayar ne ya juya ga Yaya Humaira don sauraron abin da take shirin faɗa masa. Domin a tunanin shi maganganun da ya faɗa mata za su yi tasiri wurin gamsar da zuciyarta kan alkhairin da yake nufi. Amma yanayin kalamanta ya sa shi jin jikinsa ya yi sanyi, domin kallonsa ta yi ta ce, ina ga zai fi kyau da ka hanzarta sanar da ni abin da kake son sanar da ni, don ka san babu yadda za a yi in tsaya jiranta, ballantana in yi mitin da ita. Don ka san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ya ɗan ɗauki lokaci kansa a dafe da hannunsa kafin ya ɗago kai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙara kallonta cike da mamaki kafin ya ce, ina da damar ɓullo miki ta inda kike so in ɓullo miki, sai dai ina so ki san cewa a rayuwar nan babu abin da zai kai zaman lafiya da kwanciyar hankali daɗi. Wannan dalilin ne ya sa na yi tunanin biyo miki ta hanyar lalama, don zaman da muke sa ran za mu yi nan da ɗan lokaci kaɗan za mu faɗa cikin ibada, kuma kada ki mance da ba haka nan ake yin shi kara zube ba. Don haka shawara gare ki shi ne nake ƙoƙarin sanin iliminsa tun kafin lokaci ya ƙure miki, don a gaskiya babu yaudara tsakanina da ke, wanda hakan ke tursasa ni faɗa miki gaskiya ko ba ki jin daɗinta. Domin fatana shi ne nan gaba mu zama abin kwatance ta hanyar alkhairi, wanda ko bayan ba mu in an ambaci tarihinmu ya zama an mana addu'ar alkhairi ne ba na Allah wadai ba. Ya ce wannan shi ne burina, amma na san ba lallai ne hakan ta faru ba, wanda hakan bai rasa nasaba ba da kasancewa ta bawa mai rauni, wanda ba shi da ikon tsara ma kansa wani abu face wanda Ubangiji ya tsara min. Na faɗa miki haka ne saboda ina da wasu sharuɗa da muddin kin kiyaye su, za ki ji daɗin zama da ni, domin za ki same ni mutum mai kare dukkanin mutuncinki da ɓacin ranki. In kuma kika ƙi, to kada ki zarge ni kan duk wani abin da zai biyo bayan hakan. Ina so ki cire tunanin fifiko da kike tunaninsa tsakaninki da Kulsum, domin in ya wuce na girme matan da kika yi, babu wani bambanci tsakaninku musamman a gare ni. Sannan kuma kamar yadda na saba faɗa miki, ba zan iya ɗaukar irin wannan zaman doya da manjan da kuke yi tsakaninku ba, domin ba gani kaɗai ba har addinin da muke masu alfahari da shi, hatta da zamanin da muke ciki.
Hakan ya saɓa masa, domin ilimi yanzu ya yawaita. Tuni irin wannan kishin ya daɗe da zama ƙauyanci. Ina kuma fatan ke ma ki tattare shi ki watsar. Ki zo mu gina ingantacciyar rayuwa da tubalin aminci, wanda 'ya'ya da jikoki za su ci gajiyarta. Hakan ba zai samu ba sai ta hanyar nuna musu ƙauna da gaskiya. Sannan mu ji tsoron Allah wurin matsalar mu ta yau da duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. In dai na fahimce ka gaba ɗaya, duk wani zagaye-zagayenka bai wuce a ganin ka faranta wa mutum ɗaya ba. Domin bayananka gaba ɗaya ya ta'allaka ne kan hakan, wanda hakan ya jefa min tantama kan ƙaunar da kake min. Na kuma tabbatar da in har tunanina ya zama gaskiya, adalci zai yi ma wuya a tsakaninmu. A hakan ya sa ni son jin matsayina tun kafin in makara. Ya ɗan yi murmushi kafin ya ci gaba da cewa, ban yi mamakin jin hakan ba, in dai har na yi la'akari da yawan wautar da kike yi kan faruwar wannan abun. Ina son ki san cewa in har ya wuce iyayen da suka haife mu, ba na jin ina da wasu makusanta kamar ku. In na ce ku, wato ina nufin ke da Kulsum. Sai dai ina son ki san wata al'ada ta zuciya. A duk lokacin da za a jera masa abu biyu, sai son ɗaya ya rinjayi ɗaya. Hakan ta faru ga fiyayyen halitta, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake mana irin wannan bayanin cikin Suratul Ahzab, inda yake cewa Allah bai sanya zuciya biyu ba ga wani namiji a cikinsa. Zuwa ƙarshen aya. In kika duba Suratul Ahzab aya ta 4, za ki ga cikakken bayani kan hakan. Har a yau akwai wata aya a Suratul Nisa'i aya ta 129 ta yi ƙarin bayani kan hakan, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, kuma ba za ku iya adalci ba a tsakanin matan ko da kuwa kun yi kwaɗayin yi. Ma'ana a nan shi ne ba za ku iya daidaita so tsakanin matanku ba, duk da an umarce mu da yin adalci wurin duk wani abin da za mu aiwatar a tsakaninku. Kamar dai yadda ayar ta gaba ke bayani, wanda ita ma a cikin Suratul Nisa'i ne, aya ta 3, inda yake cewa, kuma idan kun ji tsoro ba za ku yi adalci ba a cikin marayu, to ku auri abin da ya yi muku daɗi daga mata biyu ko uku, har dai zuwa ƙarshen ayar. Kina da damar zuwa ki bincika da kanki, tunda na baki inda za ki samu cikakken bayani akan hakan. Wannan wani ƙalubale ne gare mu da ku gaba ɗaya. Ga mu maza, Allah shi kansa adali ne, sannan ya umarce mu da mu yi adalci, sannan kuma yana son mai bin umarninsa. Kin ga kenan dukkan adali yana da riba biyu. Ga na biyayya ga Allah, ga kuma na son da Allah yake masa. Mara adalci kuwa yana da akasin haka. Don akwai wani hadisi da Manzon Rahama yake tsoratarwa da wanda baya adalci cikin matansa, inda yake cewa ranar gobe ƙiyama ma zai tashi rabin jikinsa a shanye. Kin ko ga mutum mai hankali ba zai taɓa son wani zuciya ya rinjaye shi har ya auka cikin irin wannan halakar ba. Haka ma yake ga ku mata, duk wata mace mai son ta samu soyayyar mijinta na tsakani da Allah, ita ma tana da irin wannan damar. Har wa yau yana ɗaya daga cikinta don rai na son mai kyautata mata. Hakan ne ya sa wasu matan kan gaba wurin bin hanyar boka ko 'yan bori, ko kuma ta hanyar tada zaune tsaye, ko kuma ta hanyar cutar da abokin zamanta. A koyaushe tunaninta yadda za ta samu karɓuwa ne wurin miji, amma mai hankali kyautatawa take yi a gare shi da masa biyayya kan dukkanin abin da ya umarce ta, matuƙar bai saɓa wa faɗar mahaliccinta ba. Sannan ta yi haƙuri kan hakan ba tare da ƙosawa ba, domin ta san ko mutuwa za ta yi cikin wannan halin tana da riba mai tarin yawa. Domin ko tantama babu sakamakonta gidan aljanna ne. Na kuma san dama duk wani mahaluki wannan shi ne ƙarshen burinsa. Duk waɗannan abin da nake faɗa miki babu son zuciya a ciki. Asali ma ba na faɗa ba ne, wannan faɗin na shugaban halitta ne wanda baya faɗin son ransa. Ina so ki san cewa soyayya wata aba ce da ke shigar mutum ko ya shirya ko bai shirya mata ba. Sannan tana da sanadi wani lokaci, amma ganin babban sanadinta baya wuce kyautatawa. Domin na sha ganin masoyan da suka rabu saboda rashin kyautatawa juna. Sannan kuma akwai da yawa waɗanda aka gina aurensu ba a kan son ransu ba. Amma sai ki ga inda kyautatawa da mutunta juna, sai ki ga sun zamo abin kwatance, abin sha'awa ga kowa. Kenan Kin ga maganar neman sanin matsayinki da kike son sani ma bai taso ba, saboda koya kike a gare ni babu tabbas, matuƙar dai ba za ki daina ƙoƙarin yin fito na fito da ni ba. Tun kafin in ƙarasa inda suke na fahimci da akwai matsala, domin dukkaninsu fuskokinsu na nuna alamun hakan, wanda kuma hakan ya ƙara jefa ni cikin fargaban abin da zai biyo bayan wannan zaman da za mu yi. Sallamar da na yi musu ya karkato da hankalinsu gare ni cikin wani irin yanayi da na same su. Ya kalle ni ya ce, "Har kun iso? Ina Usman ɗin?" Na ce, "Yana kwaso kayan da ya ce ka aike shi ya siyo maka." Har wa yau wata tambayar ya ƙara jefa min kan dalilin rashin zuwa na kan lokaci. Ni ma ban tsaya ba da bayani ba sai haƙuri da na ba su gaba ɗaya. Dukkaninmu babu wanda ya ƙara cewa komai sakamakon ƙarasowar Usman direbansu, wanda yake riƙe da kayan drinks da kuma ruwa masu sanyi har sai da ya kammala jera mana tukunna. Ya Yazid ya sallame shi, inda ya juyo gare mu bayan ya ɗan sha ruwa ya fara yi mana bayanin dalilinsa na tattara mu. Ya ce, "Dama ina tunanin shirya wannan zaman don ganin ƙaratowar bikin namu, don mu tattauna yadda tsarin zai kasance, to amma ban yi tunaninsa a yau ba, sai fa da dalilin hakan ya taso." Ya ɗan kalli agogon hannunsa kafin ya ci gaba da cewa, "A taƙaice da yake ba mu da wani isasshen lokaci, wani abin alkhairi ne da zan iya cewa ya same mu gaba ɗaya, wanda na yi tunanin kafin in sanar da kowa ku ya kamata ku fara ji, saboda ina ganin abin da ya shafe ni mai daɗi ne ko mara daɗi tamkar ku ya sama." Inda ya ɗan yi shiru kafin ya ƙara kallon mu cikin sakin fuska ya ce, "In ba ku manta ba, kwanakin baya na je Kano don shirye-shiryen buɗe branch ɗin kamfanin da na samu aiki. Dama fata na in za ta yiwu su bar ni a Kano, kuma hakan ya samu, amma da sharaɗin sai bayan na kammala course a can ƙasar. Wannan course ɗin zai ɗauke ni tsawon shekara 5. Yanzu hakan har sun sa ranar da suke son ganina, wanda ya yi daidai da bayan bikinmu da sati ɗaya ne kacal. Hakan ya sa ni tunanin tara ku don jin ko kuna da shawara kan hakan." Ya ce, "Zan so jin ta bakin kowacce daga cikinku, don dukkaninku kuna da haƙƙin hakan, saboda dama mu za mu tsara ma rayuwarmu abin da ya fi dacewa, ba za mu tsaya jiran wani ya yi mana ba." Inda ya kalli Humaira ya ce, "Me kike ganin kan hakan?" Da yake ta kasa control ɗin zuciyarta, cike da shan ƙamshi ta amsa masa da cewa, "Ya na gani kuwa da ya wuce mu yi maka fatan alkhairi, tun da ka san dai ni babu yadda za a yi in aje aikin da dududu bai yi wata 5 da kamawa ba. Alhali ka san yadda samun aiki yake da matuƙar wahala a ƙasar nan tamu." Ya ɗan yi murmushi mai alamar takaici da wannan maganar nata. Bayan ya ɗan gyaɗa kai ya kalle ni ya ce, "To ke me kika ce?" Na ɗan yi shiru don tauna abin da zan faɗi, don ganin ban sosa wa kowa rai ba daga cikinsu. Inda na kalle shi na ce, "Ina ganin ta ɓangare na ba ni da wani zaɓi da ya wuce yadda kuka ga ya dace. A taƙaice dai kin ba mu wuƙa da nama kenan?" Na ce, "Eh." Ya kalli Yaya Humaira ya ce, "Kin ji abin da ta ce, wannan kuma zancen ku ne, babu abin da ya kai ni ciki." A fusace ta mayar mai da cewan haka. Har dai wannan lokacin babu wani alamun ɓacin rai tare da shi, inda ya mayar da abin ya zama raha ya kalle ni ya ce, "To a taƙaice dai zaɓi na gare ni kenan. Ina kuma fatan jin ra'ayin nawa ba zai dawo da hannun agogo baya ba." Dukkaninmu dai ba wanda ya amsa masa. Don ni a wannan lokacin babu abin da nake yi sai addu'ar ganin mun tashi lafiya. Bayan ya nisa ne ya ce, "Ni a nawa ra'ayin, ko kuma in ce abin da na yanke a nan, ina iya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama, domin na daɗe da burin ganin kin halarci makarantar da na yi miki sha'awa a ƙasar, sai kuma ga wannan damar ta samu. Hakan ya sa na yanke hukuncin zuwan mu tare don fara karatu a can. Tunda da alama karatun naki na nan bai yi nisa ba, haka ma yake ga ke Humaira, duk da kin zo da naki dalilin. Na kuma san da suna da ƙarfi, amma zan fi son ke ma ki koma makaranta don ƙara faɗaɗa ilimin naki. In ya so kin ga za ki iya haɗawa da aikin, duk hakan ba zai gagara ba. Ina ga hakan zai fi samo mana nutsuwa kasancewar mu tare, tunda babu abin da za mu kashe na yau da kullum. Sannan daga ƙarshe na yanke shawarar da a haɗa bikin namu gaba ɗaya, domin hakan zai sa mu samu sauƙin kintsawa a tsanake." Yaya Humaira ta katse shi da kaiwa inda yake son kaiwa.
Ban fahimci abin da kake nufi da a haɗa bikinmu ba. Kana nufin in tara mutane na alfarma da na kunya in ce musu mijin da zan aura zai min kishiya kenan a take? Wannan wane irin tozarci ne? Ai ko giwa ta faɗi wallahi ta fi ƙarfin kiyashi ya ja ta. Da haka nake baka shawarar da ka canza tunani don ka yi tunanin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Bayan ta gama ne ya karɓa mata da cewa wannan in har akwai wata buƙatar ƙara nazari kan hukuncin da na yanke, ina ganin bai wuce ke ba, domin ni dai na riga na gama nawa, na kuma yanke hukuncin da babu sauyi a cikinsa. A cikin fushi ta ci gaba da maida masa ta ce, sai yanzu na ƙara fahimtar inda ka dosa, to amma kada ka mance cewa ni ma ina da right kan wannan, saboda ba a lokacin jahiliyya muke ba. Saboda haka muddin kana son komai ya tafi daidai cikin kwanciyar hankali, ya zama dole ka saurari nawa ra'ayin. Inda ta ɗauki jakarta ta bar wurin, ya dafa kansa, ni ma ganin halin da yake ciki ya taimaka wurin ƙara ɗaga min hankali. Inda na kalle shi na ce, Yaya Yazid. Ya ɗago fuskarsa cike da damuwa da jin abin da nake son faɗa masa. Na ce, ina ga a nan kai ya kamata ka yi haƙuri, don ko ba komai kai ne gaba da ita, kuma sannan kai ne namiji, dole ne haƙurinka ya rinjayi fushinka. Ya ɗan ɗauki lokaci bai ce min komai ba, kafin ya ƙara kallo na ya ce, ba wannan ne abin ji ba, yadda za a yi rayuwa ta ɗore a haka shi ne abin ji, domin a matsayina na ɗan adam ajizi ne. Ba na zaton zan iya ɗaukar irin wannan cin fuskar. Na ce, na san da haka, amma ai hakan ma ba zai ɗore ba. Ni dai roƙona shi ne ka ƙara haƙuri da mu. Ka ba mu lokaci, in Allah ya yarda hakan ba zai ci gaba ba. Ka san halin da ake ciki a yanzu, ita kanta abin a tausaya mata ne. Musamman ma in ka lura da yadda mutane ke fassara abin da ke faruwa. Amma da sannu za ta gane yadda take zaton ba haka ba ne, musamman ma in har ka kasance adali a tsakaninmu. Ita da kanta za ta rinƙa ma wasu faɗa a kan hakan wata rana. Ya ɗan yi ajiyar zuciya kafin ya kalle ni ya ce, to Allah ya sa hakan, domin a gaskiya ni kaina har abin ya fara girgiza ni. A gaskiya in dai har haka kishi yake, to da sai dai in ce bai da amfani. Murmushi na yi kafin in ba shi amsa na ce, in ban da abin ka ya Yazid, har akwai abin da Allah zai halitta a tare da mutum da ba shi da amfani? Ai kishi ma yana da nasa amfani in har za a yi a yadda ya dace. Inda dai ake samun matsalar shi ne rashin bambancewa tsakanin na halas da kuma na haramun. Ya kalle ni kamar mai mamaki kafin ya ɗan yi murmushi ya ce, kishin har akwai wanda aka halatta? Ƙwarai kuwa, domin shi ne babban hanyar kore duk wani abin da kake so don ganin wani bai raba ka da shi ba. Hakan ke sa mutum ya yi duk wani ƙoƙari don ganin ya mallaki abin da yake so. Amma ta halattaccen hanya, ina nufin hanyar kyautatawa da sauran 'yan dabarun da za su karkato da hankalin abin da kake so zuwa gare ka. Amma in ya wuce hakan, ya tashi daga halattacce ya koma haram. Tuni dai na lura da daɗin hirar da muke yi ya mantar da shi abin da ya faru. Wanda hakan ya sa shi son ya ja tsawon hirar da gangan, ya ce, kin ce min wasu 'yan dabarbaru, kin bar ni cikin duhu. Na ce wannan kuma sirri ne, amma amsa tana daga cikin wancan dabarbarun da na faɗa maka. Ta yadda ɗaya daga cikin iyaye muminai matan manzon tsira da aminci su tabbata a gare shi, ta riƙa jawo hankalinsa gare ta ta hanyar lasa masa zuma a duk lokacin da ya shiga ɗakinta don su gaisa. Haka kuma har wa yau yana daga cikin wannan dabarar inda sauran mata suka haɗa kai suka ce suna jin warin tafarnuwa a tare da shi. Inda daga ƙarshe suka yi nasarar gano abin da take yi masa tana jan hankalinsa. Ya yi murmushi sosai har yana tafi kafin ya ce wani abu. Kin san wani abu? Na ce, sai dai in ka faɗa. Ya ƙara kallona kafin ya ce, sai yau ɗin nan ne na ƙara fahimtar irin baiwa da ni'ima da Ubangiji ke so na da shi, da har ya sa min son ki. Son da ni kaina na dinga zargin kaina da barinsa ya yi nisa a gare ni, domin na daɗe ina jin in har ban same ki ba, rayuwata ba ta da sauran amfani. Na katse shi da cewa, don wannan ne ni ma ba zan baka a rufe ba, domin nawa kishin har ya fi na Yaya Humaira. Ina dai rangwanta shi ne kawai don na san waɗanda zan zauna da su ba za su taɓa cutar da ni ba. Shi ma ya karɓa, ai na daɗe da sanin hakan.
Domin na daɗe da sanin duk wani ƙoƙarin zille min ɗin da kike yi har da kishi a ciki. Amma kin ɓullo min da shi ne da salo mai ban sha'awa, kuma ina ganin in har ke kin rangwanta naki saboda sanin halin waɗanda za ki zauna da su. Menene marabansa da ita Humaira, ko kuwa kin fita sanin ɗabi'un nawa ne? Kamar dai yadda na faɗi ne a baya, bai kamata ka ga laifinta ba. Duk wani abin da ta yi, ita ma ba za ta rasa 'yan hujjojinta ba. Domin ka san yanzu da duniyar gaba ɗaya ma babu amana. Haka kuma ɗabi'u irin naku maza wurin riƙe mata biyu, shi ma yana taimakawa wurin jefa duk wata mace da ta san za ta zauna da kishiya cikin mummunan hali da shaiɗan zai samu janyo ta cikin ƙungiyar shi cikin sauri. Domin samun namijin da zai yi adalci wurin riƙe mata, abin sai an tona, amma dai ana samun masu kamanta adalci akai-akai. An tabbatar da irin wannan ya ragu. Wannan dalili ma yana sa duk wata mace da take karanta ƙasidun kishi ke jefa ta cikin mummunan tashin hankali in har ta ji mijinta zai mata kishiya. Idan hakan ta shigo tsakani, to fa babu sauran mutunci. Amma ka ga ana duban abin ta fuskar addini, bai ma kamata a kira ta da wannan sunan ba. Babban sunan da ya fi dacewa da ita shine abokiyar zama. Sannan in har aka yi haƙuri, to alkhairinta ya fi rashinsa yawa. Domin Allah ya fi ƙarfinmu, ba kuma zai yi abin da zai cuce mu ba. Da haka ne nake inƙarin ma'anar kada ka ce kishi ne ya sa ni neman kauce maka, domin in har ban da Yaya Humaira, ba zan taɓa tunanin barinka ga wata mace ba. Ko wace ce ita, komai muƙaminta a duniyar nan kuwa. Don irin wannan hayaniyar taku kai da Yaya Humaira, ai ina iya cewa ya zama kamar sabo ne. Duk ma wanda ya sa kansa cikinsa zai ji kunya. Lokaci mai tsawo muna hira ba tare da mun yi la'akari da hakan ba. Har sai da muka lura da yadda gari ya rufe tukunna muka yanke shawarar komawa gida. Ban tashi tunanin abin da zai biyo bayan zaman da muka yi ba sai da muka yi sallama da shi tukunna. Lallai kam na san sai dai in toshe kunnena. Amma sai abin da ya faru ya fi ƙarfin tunanina. Ina shiga na samu Yaya Humaira ta kumbura ta yi sintim kamar za ta fashe. Jira na kawai take yi, ganin hakan ya sa na gaggauta wucewa cikin ƙarfin hali. Amma sai na ji an cakumo ni ta baya. Har sai da na juyo inda take tukunna, ta shiga zazzaga min masifa tare da dungure min goshi. Duk wannan bai ɗaga hankalina ba sai kalamanta na ƙarshe gare ni, inda take ce min, bari in tuna miki in kin mance. Don ki san har yanzu ina nan kan bakana, alƙawari ne na yi kan cewar duk wata mace da za ta nemi shiga tsakanina da Yaya Yazid, to wallahi sai na zama ni ne ajalinta. Salatin da Daɗi ya yi ne ya katse ta, wanda dukkaninmu sai wannan lokacin muka ankara da kasancewar shi a wurin. Bai ce komai ba sai da ya zabga mata wani wawan mari tukunna. Ya fara faɗa cikin murya mai ƙarfi wanda hakan ya jawo hankalin Momi da Lantana kan halin da ake ciki, inda suka isa wurin cikin kiɗimar rashin sanin abin da ya faru. Ganin halin da ake ciki ya sa Momi tambayar abin da ya faru, inda ya shiga mayar mata halin da ake ciki na fusata sa da wannan maganar ya yi. Matakin da Momi ta ɗauka kuwa shi ya tabbatar masa da haɗin bakinta kan duk wani abin da ke faruwa, domin cewa ta yi, wannan shi ne dalilin da tun farko na nemi ka yi wa tufkar hanci, amma ka ƙi saurare na. Yanzu ma sai ka gode ma Allah da ya jiyar da kai sakamakon abin da ka haɗa tun kafin ta aikata, domin zuciya dai ba ta da ƙashi. Irin cin kashin da kuka yi mata ba kowane irin mutum ba ne zai ɗauki hakan ba tare da ya ɗauki mataki ba. Da hakan ne nake ganin cewa ko dai ka ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki kan hakan tunda har yanzu baka makara ba, ko kuma ka yi shirin ganin abin da ya fi hakan. Ya ɗauki lokaci cikin wani irin halin damuwa na kasa bambance wai shin mamaki ne ko takaici ne, inda daga bisani ya kalle ta ya ce, to ta nan kika ɓullo kuma? To ni kuma zan ƙara tabbatar muku da cewa ni ma ɗan halas ne cikin uwana da ubana, domin ina nan kan bakana ba gudu ba ja da baya. Kuma ko ciwon kai yarinyar nan ta yi ta sanadinku, wallahi sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin shari'a kafin in yanke nawa hukuncin. Domin kan hakan dukkaninku wallahi sai kun bar min gidana, domin ba zan taɓa iya zama da criminals ba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.